أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدر ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu ne muku barka da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shirin da ke tattaunawa akan al'amura na yau da kullum, kama daga bincike akan mafarki, bincike akan tafin hannu, bincike akan nazari na harkokin rayuwa, har ma da aure tare da sanin burji. Kuma muna tattaunawa da shugaban cibiyar TRK Astro Hubs, wato Malam Mubarak, wanda shi yake amsa tambayoyin da kuke turo mana, kuma tuni ya shigo shirin domin fara gabatar da shi kamar yadda aka saba. Mune maka barka da shigowa. To baya ga wannan takaitaccen gabatarwa, a yau insha Allahu malam zai yi mana bayani tare da ƙarin haske dangane da yadda duniya za ta kasance a lokacin da rana, ko in ce duniyar kanta, ta shiga cikin burji na Sultanu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وقال تعالى: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. To alhamdulillah. Kamar yadda muka sani, a duk watan da burji ya shiga mukan yi bayani akan yanayin duniya da kuma shi bayani akan shi wannan burjin da yake cikin wannan duniya. Kuma mun gaya muku cewa burjai guda 12 ne, tun daga kan Himlu, a Sauru, Jauza, a Sultanu, Usudu, Sumbula, Mizanu, Aqrabu, Qausu, Jadawi, Dalwu, Hutu. Kaga guda 12. Su ma sun kakkasu, amma jam'insu guda 12 ne. Kuma kowanne yakan zo, yakan yi tafiya a cikin rana sau ɗaya ne a shekara. Yanzu kaga rana ta shiga cikin burjin Sultanu, ba idan ta fita, yanzu ta shiga, rana ta shiga burjin Sultanu 21 June, za ta fita zuwa 22 July. To idan ta fita ba za ta sake juyawa ba sai in Allah ya kai mu baɗi. To lallai wannan lokaci ne da su masu burjin Sultanu ya kamata su mai da hankali wajen kafa abubuwa na ci gaba wanda yake za su samu ɗaukaka a ciki. To kafin mu zo bayanin usulin bayanin a masu burjin Sultanu, ɗabi'unsu da abin da ya dace da su, za mu fara kawo abin da zai faru a duniya. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, wannan karatu na burjin Sultanu yau ne za mu fara. Kafin dai mu shiga 22 July, kafin mu kai, in Allah ya yarda za mu dinga kawo muku bayani akan masu burjinsu maza da mata. To insha Allahu, abin da zai kasance, wato masu neman matsayi a daidai wannan lokacin ko alfarma ko wata buƙata, lallai su yi maza su dage su nema a daidai wannan lokacin. Kuma su masu burjin Sultanu, addu'o'in da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka daga wannan lokaci zuwa 22 June, don samun nasarori, za su yi ya hadi ya salamu 151, sai salamun ƙaulan min rabbi rahim a 849. Kuma yana da kyau lallai a musu zobe na burjinsu, shi ma yana kawo ɗaukaka da kuma magance rariyan hannu da alheri da kafin arziki da kuma abubuwa da muke haɗawa na magunguna na wankin taurari. In Allah ya yarda za ku iya magana. To sannan a wannan lokaci mutane za su dinga sakaci da muhimmin abu. Sai ka ga mutum abu muhimmi ne fa a gare shi, sai ka ga yana sakaci. Da yawa wannan lokaci ne da mutane za su dinga sakaci, kuma a wannan lokaci za a dinga yawan ƙulla alaƙa tsakanin maza da mata. Eh, za a dinga yawan ƙulla alaƙa tsakanin maza da mata a daidai wannan lokacin. Sannan za a dinga samun matsala na faɗan, na wato saɓani tsakanin miji da mata. Daga wannan lokacin zuwa 22 June, kowa duk magidanci ya kai hankalinsa nesa, saboda da yawa za a dinga sakin aure saboda fusata da wasu matsaloli da zai dinga faruwa na rikicin aure, wanda idan ba a kai hankali nesa ba, abin da ya sa shi ya sa duk idan rana ta shiga wani burji mukan fi so mu bayani, saboda akwai abubuwan da jama'a in sun sani za su kiyaye. Ko da ka ga matanka ta fusata.
Ko kin ga mijinki ya fusata, to kin san dalili, sai ki natsu, sai a kai hankali nesa. Sannan kuma akwai yanayi na ƙaruwan sha'awa da za a dinga samu na maza da mata. Wannan zai dinga sa a dinga yawan zinace-zinace ko yawan zuwa yanda ake aikata ayyukan alfasha, abubuwan da ba su da amfani. Kaman masu harkokin neman mata za su yawaita a wannan lokacin, kuma hakan zai kawo idan ba a yi taka tsantsan ba, duba da yanayin zamani, akwai shu'uman mata masu ɗaukan bidiyon namiji. To kana da wani matsayi za su ɗauki hotonka ko bidiyonka su caje ka kuɗi, ka wulaƙantar da kanka. So wannan a wannan lokacin a kiyaye, akwai irin wa'innan matan za su yawaita, saboda za a yawaita wannan alaƙoƙin tsakanin maza da mata. To saboda haka shi yasa da yawa wannan lokacin mata masu harkoki da maza masu kamar masu maza za su dinga kamar dai karuwai za a ce, za su yawaita ansan kuɗaɗe a hannun maza a daidai wannan lokacin. To kuma sai an yi taka tsantsan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa az-zina wal gina la yattami'ani. Yace ita da zina da wadata ba sa haɗuwa waje ɗaya. Kar ka ga mutum yana zina Allah ba shi dukiya ka ga ci a to ya aka yi kuma wane yake da kuɗi kuma yana ta zina. A'a, ai wadata aka faɗa. So ita wadata kuma za ka ga ga kuɗin amma ba kwanciyar hankali, ba natsuwa, ba komai, kuma ƙarshe kuɗin ma sai sun zo sun ƙare. To saboda haka duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akai, to haka shine faɗin Alƙur'ani, shine ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. To saboda haka akwai kuma ƙaruwar ruwan sama. Da yawan wasu wurare za a dinga samun ƙaruwan, za a dinga samun yawan ruwan sama sosai da kuma motsawar sanyin mara. Lallai sai an nema maganin sanyi a wannan lokacin, kamar yadda wannan cibiya muna da magunguna na sanyi da kuma sauran magunguna na cututtuka. In Allah da za ku iya tuntuɓa, in ma matsalar maza ne kuke fama da shi, in ma kuma matsala ce ta ɓangaren mata, dukka muna da magunguna, ko kuma za ka ansa da iyalanka ko kuma za ki ansa da mijinki. Sannan kuma su masu wannan buruji na sulɗanu suna da haƙuri da kau da kai, amma na wani lokaci. Yawwa, haƙurinsu da kau da kai na ɗan wani lokaci suke yi. Da zaran ka kai su bango, ka kai su maƙura, sai su gaya wa mutum maganar da har ya mutu ba zai mance ba. Sai ka ji ana kaman wane ne gaya ma wane kaza, ai muna ganin wane yana da haƙuri ba zai iya ba. To irin wannan ne. Sannan kuma su masu wannan burji a turance muna kiransu da cancer. Idan mun tafi ɓangaren astrology, a zodiac sign na wannan burji shine cancer. Suna shiga rai matuƙa. Wa'innan mutane na sulɗanu akwai su da shiga rai, sannan kuma akwai su da kaifin basira, mazansu da matansu haka suke. Sannan kuma mutane ne masu idirakin abu kafin ya faru. Za su iya ce maka suna zaton fa kaza ne, kamar a ƙarabu ne. Yawanci za ka ga a ƙarabu idan suka yi zaton abu zai faru, za ga ya faru mafi tari. To su kuma su ma Allah ya hore musu wannan kaifin basira da hangen nesa. Su an yi ittifaƙin cewa ƙarabu ko da ai shi sulɗanu ko da ƙarya kake masa, kana gabansa kana ƙarya, zai iya gane ka. Shi yasa ma da yawa da aƙarabu da sulɗanu ana so su yi aikin post, aikin ɗamara za a ce.
Ko lauya da alƙalai haka.
Wa irin yawwa wanda suke hukuma. Yana da kyau su yi aiki na hukuma, saboda su suna iya ga tantance mai, wato su suna iya shawo kan laifi cikin lokaci. To saboda haka su mutane ne wanda suke da tsari da kuma ƙwalisa, wanda idan baka fahimce su ba za ka zata 'yan ƙarya ne. Saboda shi sa ake son su zama 'yan boko da masu harkokin kamfani, tallace-tallace. Kaɗan ne daga ciki suke samun ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci.
Haka.
Yawancinsa sun fi samun ɗaukaka ɓangaren boko da ɓangaren abin da ya danganci kamfani. Sannan kuma mutane ne wanda sun iya soyayya matuƙa.
Na'am.
Mazansu da matansu haka suke, sun iya soyayya wanda yake yanzu za su iya, idan suka so su yi zamba ba su nan da nan za su iya yin zamba. Shi sa a wannan lokacin yana da kyau a kiyaye a Za a yawaita zamba cikin aminci. Daga wannan lokacin zuwa 22 Juli, 22 July, za a yawaita zamba cikin aminci. Dole jama'a sai sun kiyaye, wanda ka aminta da su, su za su iya zamba. A kiyaye wajen sayayya yanzu na manyan kuɗi. Sannan kuma suna shiga rai sosai, wato suna iya yin soyayya. Wato idan aka ƙulla soyayya da su, soyayyan ta yi ƙarfi, ko an rabu da su za a ji irin su ne wanda idan ko da an yanke alaƙan soyayya za a kasa rabuwa da su.
Ta kewa.
Yawwa, sabida suna da shiga rai matuƙa. Sannan kuma yana da kyau su yi aikin gwamnati ko kamfani ko kuma lafiya ko abin da ya danganci lissafi. Yawwa, ko abin da ya danganci su koyar, a ce malamai ne na lissafi ko wani abu da ya danganci lissafi ne yake cikinsa, to shi ma za su samu kuɗi. Yawwa, za su samu kuɗi, ko kuma in a kamfani ne a ba su accountant wanda shi ne za su dinga lissafa me yake shiga, me yake fita. Sannan kuma mutane ne masu kaifin basira da zurfin tunani. Yawwa, duk wani aiki da suka sa a gaba, to lalle sukan ga sun wato sukan ga ƙarshen wannan abu cikin lokaci. Ma'ana duk abin da suka sa a gaba sai sun ga ƙarshensa. Su haka suke. Sannan kuma to wannan shine kaɗan daga cikin bayanin masu wannan burji na wato Sulɗanu. Sai dan Allah ya kai mu zama na gaba, za mu kawo kalan sana'o'in da ya dace da su mazansu da matansu, da kalan namijin da ya kamata macen Sulɗanu ta aura, ko kalan macen da ya kamata namijin Sulɗanu ya aura. Da kuma za mu zo da kalan tufafin da ya dace da su, da kalan sadakan da ta dace da su, da kalan turaren da ya dace da su, da kalan abincin da ya dace su dinga ci don ƙarin lafiya. Idan lokaci ya ba mu, har da wanda bai ma dace da su ba duk za mu kakkawo. Da kalan sadaka, da kalan tufafi, da kalan fentin gida ko kalan abin hawa.
To malam, abu ɗaya za a gaya mana dangane da shi Sulɗanu.
Na'am.
Wane burji ne mahaɗin aurensa?
Eh, burji da yake mahaɗin auren Sulɗanu, zai iya auren ɗan uwansa Sulɗanu. Za a samu fahimtar juna in dai za a girmama juna, za a zauna lafiya. Sannan zai iya auren aƙarabu.
Aƙarabu.
Yawwa, shi ma kaga aƙarabu gidan farin cikinsa ne.
To masha Allah.
Yawwa, za a samu farin ciki. Sannan kuma zai iya auren hutu, kaga duka za a iya yin auratayya.
To masha Allah.
Insha Allahu wa'innan zai iya auren ƴan uwansa, sannan zai iya auren turabun sauro, zai iya auren turabun sumbula.
Na'am.
Zai iya auren jam'in turabai jadayu ma.
Na'am.
Dukka za a iya yin aure.
To masha Allah.
Yawwa, sai dai dukkansu kowanne tun daga shi jinsinsa har a ƙarabin da sauran da su da wannan kowanne babu lokaci da mun yi bayanin yadda zaman auren zai kasance. Kowanne yanayin rayuwar auren zai kasance da bambanci, amma kuma duka da alkhairi.
To sai dai lokaci ya ƙara ba mu dama nan gaba insha
Yawwa, amma kowanne tarihin auren iri ɗaya ne, kuma za mu kawo muku ya rayuwan ƙaddarar rayuwar masu shi wannan burji na Sulɗanu, mazansu yadda suke tasowa tun suna yara har girmansu, ga yadda ƙaddarar rayuwarsu take kasancewa. Suna zamowa kaza tun suna shekara kaza, maza da mata za mu faffaɗa wannan. Saboda da yawa akwai abin da in ka ga mutum yana yi a rayuwa, ƙaddaransa ce a haka.
Na'am.
Ko ka ga mutum na wata ɗabi'a wacce take yaƙi canzawa. Sai dai da yake shi ilimi da kuma tarbiyya yana canza abubuwa marasu kyau.
Gaskiya ne.
To saboda haka ko shahara ne kaga mutum ya yi ko wata ɗaukaka, to kar ka ce wai dole sai ka abun nan da ya dole sai ka zo ka to yana da kishi, yana da kyau shi kishi ko gasa ka abun nan, to amma akwai wanda gaskiya shi ƙaddaransa ne kawai sai dai kallo.
To masha Allah.
Akwai wanda su ƙaddaransu ne haka.
To
Kamar shi wannan sulɗanin da muka kawo, idan ya shiga fanni na lissafi ko fanni na aikin gwamnati ko fanni abin da ya danganci a harkokin siyasa, dole sai dai ka kalla. Duk abin ka sai dai ka ga kawai ana yi. To wannan shine a taƙaice. Allah da in kuna bibiyan mu za ku ji sauran karatu.
To masha Allah da wannan sai abu na gaba muna da tambaya dangane da aure ga wata baiwar Allah wadda take cewa sunanta Zainab. Waɗanne mazaje ne mai suna Zainab ya kamata ta aura domin samun farin ciki Kwanciyar hankali da kuma buɗi a rayuwarta.
To, babban namijin da in dai kamar ana so a samu kwanciyar hankali da dukiya, musamman a ce an samu haɗuwan burji ko matsalubanci, to a samu ita Zainab, a samu mai suna Ibrahim.
Na'am.
Yanda ka ga auren Zainab da Ibrahim, musamman a ce yana harkar juya kuɗi, za ka ga an tara dukiyan da ya wuce zato.
Na'am.
Eh, duk yanda ka ga Zainab da Ibrahim haka ne.
Na'am.
Yawwa, ɓangare na harkokin yau da kullum na kasuwa kenan, ko kuma wanda yake da abin yi ya kafu sosai.
Na'am. Na'am.
Yawwa. Sannan kuma idan ɗan siyasa ne ko basarake ko mai odan kaya. Ai ɗan siyasa, basarake kai, banda mai odan kaya, ɗan siyasa, basarake, malami, sha'iri, mawaƙi, mai fim, zai iya auren ita Zainab kamar Usman zai yi.
To masha Allah.
Eh, mai suna Usman insha Allah.
To madalla, to madalla. Sai a ƙarshe muna da fassarar mafarkin wanda ya ga furfura ta fito mashi a ka.
To, duk wanda ya ga furfura ta fito masa a ka, to lallai zai kasance mutum ne mai gaskiya da riƙon amana.
Masha Allah.
Kawai mutum ya ga a mafarki yana furfura, to lallai alamun cewa zai zama dattijo.
Na'am.
Eh, shi dama ta yadda ake gane dattijo, a da yawa akwai wanda za ka gansu da furfura da shekaru amma kuma ba dattijai ba ne.
Haka.
Saboda a mu'amala za ka gane.
Gaskiya ne.
Wasu kuma za ka gansu yara ne amma kuma dattijai ne. To irin wannan zai samu irin wannan, wato irin wannan daraja zai samu. Eh, kawan mace ce ta yi mafarkin kanta na gashin kanta na tsayi. Kaga shi ma duk wata martaba ne da daraja.
To masha Allah.
Eh.
To Allah ya saka da alkhairi kuma ya biya buƙatu.
Insha Allah.
Kuma lokacin ya riga da ya cin mana, nan muka kawo a ƙarshen wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru na wannan lokaci. Sai a tara da mu a cikin shiri na gaba. Ga masu son turo mana tambayoyi ko kuma sanin wani abu a cikin wannan shiri, a nan muke ban kwana da ku, muke cewa ku kasance da mu cikin shiri na gaba. Daga nan cibiyar TRK Astro House wanda muka tattauna da Malam Mubarak, shugaban cibiyar, muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.